Ce da wani bawan Allah ko wata baiwar Allah ta rubuto cewa, malam, a wajen wanke hannuwa zuwa wuyan hannu, shin kowane hannu za a wanke shi sau uku ne, ko za a haɗa hannayen guda biyu a wanke su sau uku? Wannan ita ce tambayar ta farko a karin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa musulmi, da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yan uwa musulmi, yau Allah mai komi mai kowa, mai abin da ya ga dama shi yake yi lokacin da ya so, babu mai iya hana shi. Yau muna cikin garin, kasan in ba karatun garin ga kai ba, Gwagware Mashiɗi. To Allah ƙara shinhiɗa mana alheri. Allah ka sa shinhiɗa ga ta aljanna firdausi ta, tunda an yi gwagwarmaya, ba a yi gwagwarmaya duniya ba, to Allah ka ba mu shinhiɗa aljanna firdausi. Yan uwa musulmi, yau muna 14 ga Jumada Sani, watan Allah, hijira annabinmu Muhammad 1447, wanda ya zo daidai 5 ga watan 12, haihuwar Isa alaihi salatu wassalam 2025. A yau Juma'a. Yan uwa musulmi, muna wannan garin mai albarka cikin ƙasar Kware, lokal gaman garin wani bawan Allah waɗanda ya tanyi baba ne jihadi ɗaukar da kalmar Allah, Mai Kware Autan Shehu, Kware lokal gamman. Yan uwa musulmi, duk wanda ko ba nan cikin wannan hili yake ba mai albarka, da kun ka sha ayoyi, kun ka sha hadisai, kai, alhamdulillah. Wa iya da ga ni'ima babba, Allah shi hore ma kunne yau ga ka kurma. Kun ga kurma bejin ana karanta aya, bejin ana karanta hadisi, bejin ana karanta ainihin alherurruka. Yau ga ka kunnuwanka bake-bake, wai a waye gari ba ka hilin ga. Ga mu shugabanmu Bunun Gwagwar Mashiɗi, shugabanmu Bunun Mashiɗi, wanda da su muka koyi shugabannin addini, gashi zamne muna tare da shi. Jagoran ma da addinin, na'ibin jagoran addinin, wagga sallar da Sheikh Abdullah ya yi bayani, muna nan tare, na'ibin jagoran masallacin, babban masallacin garin ga. To kai kana can kana hayaniya, in ka yana ka yana, in ka yana ka yana, ka kasa zama. Duniyan ma ta rikice, ka samu ɗan abin da ka yi, ka san inda ka yi don Allah. Ka bar mu Allah ƙasa ta yi. Yan uwa musulmi, kun ji malami na farko, maƙocinku, Malam Hambali.
Yaro ne. Ku tashi samari, ku tashi ku ja ma uwayenku alheri bayan sun bar duniya. Ya ku samari, ba dukiya a ba, ilimin addini ɗanka ya same shi, sannan komi ka biyo a baya biyo. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗa salihi ya nema addu'a. Ya zo matashi ya jawo mana hankali, ya ja hankalinmu ‘yan mintoci kaɗan, sun mintoci masu albarka. Yana ƙarewa, wani babban matashinmu wanda Allah ya hore ma duk inda an kaɗa shi ga mimbari ko na ina ne, Sheikh Abdulrahman Sani Mai Tawul, yana iya faɗin gwargwadon abin da Allah hore mai, gwargwadon abin da Allah hore, kuma a saurare kuma ka fahimta cikin ikon Allah. Ya ɗauko mana tauhidin ɗin ga wanga tauhidin ɗin ga wanda wallahi duk wanda bai tauhidi, namiji ko mace, wallahi ba musulmi na ba. To ko ka ce akwai kafara ga rantsuwa ta, in dai akwai taho. Bunu mai girma Bunu ya ba mu minti 3 da ni da kai. Duk wanda bai da tauhidin kaɗai ta Allah ba musulmi na ba. Ƙwarai? Don mi kun san dalilin abin da sa su Shehu Usmanu sun kai baƙin jini ƙasar ga, har ga ruɓaɓɓun sarakuna na waɗancan lokacin da mallaman fada na gindin su? Kun san dalili? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a tsaya gare ta kuka kiya. Sai an yi shirka gada kun ji ya magana. Ga sunan kowane ɗan guntun aljani ne, kowane ɗan guntun ya abu ga tsamiya, itace ga anan ƙarƙashin itace da boka, wani kwankwan filo, wani biye da aljannu, wani da biye da mai tsibbo, ɗan tsatsun be doguwa. Ana nan biye an saki Allah an koma bauta aljannu, bautar gargajiya. Dan hori ya ce sai inda su ya ƙare, kuma Allah ba su nasara. To daga Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa annabinmu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, duk annabin da aiko, manzon da aka aiko, kaliman nan guda ta ba da canzawa, aqida nan la ilaha illallah Nuhu Rasulullah, har zuwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ita ce. Da duk kun ka ji ku dibo su Bunu sun sani, da duk kun ka ji ana rikici da mutum malami, tauhidi na. In yanzu ya taho mai girma Bunu ya yi baƙo, malami bai taho ba sai ga kaka. In yanzu ya taho, wa atu zakata, wa atu zakata. Rikicin komi bai Allah, malamin ga ya tura su da Allah, sai ga kawai damma na fitowa cikin gida da ji. In ba ɗau annaya ba, suna ebi liman ko gwallo ba kai masu ba, ka ji wata kwata ta dubarar banza da shi, ko gwallo ba ba shi ba, amma shi ne ya mutu wanka, shi ne ya mutu sallah, shi ne ya an ka taho ɗan mai arme shi na. Amma wa atu zakata ya taho da ya guntuwar mota ta ko ɗan mashi ne ya tara damma ne ya gudu ba ko magani ne bale ya maku irin bayanin da Sheikh Abdullahi Denge, Abdullahi Abubakar Denge da ya yi maku bai. Amma in yanzu ya mutum tauhidi ya tsaya ga Allah ɗai, kowa ba a kira sai Allah, yanzu ko harara ɗai ya shiga uku, ko ba haka ne ba? Saboda haka muna godiya ga Allah. Mal Abdulrahman, Allah ya saka ma da alheri. To, dokta ya taho daɗa wagga da an ja ayar Ƙur'ani, da an ja ayar Ƙur'ani Da ka ce la ilaha illallah, sai mi? Duk kalma guda ta, sai mi? Da ka shiga musulunci, ko kai da a ciki ka riga da ma ka tsuwa, Allah sa ka yi koyi da annabi. To da ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai mi? Sai sallah, sai sallah. Ga ta da wuya, kuma ga ta da in baka tsaya ba ka yi ta, kana ƙare ta faɗa ma sai ta tafi a komo a lafta ma ita ga goshi, tana nan gare ka ba so. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah, kuna ji, ku yi sallah kamar yadda kuka yana yi. Kenan duk wanda ya sallah bai koyi manzo Allah ba, akwai sallah tai? To ku yi ƙoƙari ku yi sallah. In ko ba ku yarda ba, ga na'ibi muna tare. Wazo ba ku je da Malam Abdullahi ya ce ba, wazo da sallah daga wa fada Allah fa gaba ɗaya, ba ma nan Makka ko Madina an Jibril ya to ba shi ba. La ilaha illa. Sai da yayi mi'raji, sannan yayi Isra'i, sannan yayi mi'raji. Malam Abdullahi ya ɗauko daga tsarki. Matan gidajeji kuna ji, an ja hankalinku, wallahi kuma ɗaukar ku kakku ɗauki wankan janaba ƙaramin al'amari, kakku ɗauki wankan jinin biki ƙaramin al'amari. Duk wanda ba ta iya wankan jinin biki wasu irin wankan haila ba, in ta yi ibada so miliyan, wallahi Allah bai so, don ba ta da tsarki. Inna lillahi. Ku liƙe mazaizanku, ku liƙe masu, ku liƙe sai sun koya muku addini. Wallahi lahira ta ga kiki kai ta kai shi ya kai. Ku riƙe su, in bai sani ba ya taya tambayo faɗa mashi. Kai ya aje ke bacci kamar jaka, kullum kamar jaka. Kakki yadda ya an ka ce gaba Allah, wallahi kowa take da yake alkiyama. Ko nan duniya ya ruga wani laifi, ya maka wani ya shida ya ceto rai. Wallahi ko gudu bai ceto su wallahi. Yanzu mijin ke ya maka ma kwamandan sojan bariki mari. Ki ji an ce ga mijin ki na can ya mari kwamandan soji. Ta ceto shi, ta ceto shi. To don an rama lahira, don ba a gani. Saboda haka mata ku yi ƙoƙari, maza Allah zai tambaye ku. Wallahi Annabi ya ce kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Sheikh Abdullahi ya bi, ya bi, ya bi, ya bi, sai da ya kai kwahe. Kai, ka ku ɗauki wanga al'amari da wallahi da sauƙi. An te wani wa'azi wani gari. An ce wani wa'azi wani gari. Da an kai wa'azi irin haka an ka wace. Wansa hace sai can wasu sun ka ɗora hira wasu mata. Sai sun ka ce, sai tsakanin su fa, tun da kun san lasifika tana kai. Sai sun ka tsere ta, wace in? Shin ke ji abin da ‘yan Izala sun kai? Haba, wance. Wai har da wai wata janaba akwai. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waga ita agurzau. To Allah ya ƙara mana imani. Mata kullu ya masu alaihi. Saboda haka, Sheikh Abdullahi, muna godiya ka isa, kuma Allah ya saka ma da alheri. Allah ka sa mu yi don Allah, mu bari don Allah. Kuma Allah ya ƙara mana hankuri, Allah ya gafarta ma uwayenmu, malamanmu, kakanninmu, shugabanninmu. Ya Allah, kai mana kyaukyawan ƙarshe, ka ba mu aljanna firdaus don girman zatin ka mai tsarki. Na'am, ga tambayoyi. Mallan na ɗaya tsokaci, ja tambayoyi.
Tambaya ta farko, Abinda wani bawan Allah ya rubuto ko wata baiwar Allah, cewa wajen alwala da aka ce a wanke hannu sau uku, shin kowane hannu ne za a wanke sau ukun, ko kuwa gaba ɗaya za a haɗe su a wanke su sau uku?
Na'am. To, ga shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowane hannu sau uku. Mutai.
Sai tambaya ta biyu cewa Assalamu alaikum, Allah shi gafarta malam. Menene hukuncin wanda ya yi wankan janaba tare da wankan juma'a a tare?
Niyyar wankan juma'a zai yi, ya isan mai wankan juma'a. Niyyar wankan janaba zai yi, ya isan mai wankan zuwa juma'a.
Ya ce to Allah shi gafarta malam, me hukuncin mata masu fita ba tare da izinin mazajensu ba?
To fara inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba ne Allahu akbar. Mata masu hita ba tare da izinin mazansu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi, la ilaha illa. Yanzu ke ki hita ba da tare da izinin ɗaya. A ƙaddari mutuwa ta kan mace cantau. Inna lillahi. Mutuwa ta kan mace ke ta ba tare da izinin mijinki ba. Sai a ko a ce ga ki can mota ta buge, to ina an kai da ke kuma? To haramun ne ga shari'ar musulunci mace ta ba da izinin mijinta ba. Haramun ne, haramun ne, kuma duk mai aikata haramun in bai tuba dan wuta na.
Allah ya sauwaka mana. Mata, mu ji tsoron Allah. Duk inda za ki fita, don Allah ki sanar da mijinki. In ya baki izini ki fita, ki fita. In bai baki izini ba, ki yi haƙuri. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Sannan kamar yadda malam ya bayani wajen wanke hannun nan, ga mazhabin Malikiya dama haka abu yake, a wanke nan uku, a wanke nan uku. An gane maganar ku? Allah ya samu dace. To sai malam wani ya ce, assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin wanda ya yi janaba kuma bai yi wanka ba, kuma ga lokacin sallah ya karato?
To abinda malamai sun yi bayani, idan sallan nan lokacin da zai hita, yi taimama ka yi sallah kan lokacin ta wuce. A taƙaice, ga ka da janaba, lokacin sallah zai wuce, in ka tsaya ba ruwa za ta komo maram ko ƙala'i. To ba a jinkirtar da rashin tsarki in mami in sallah za ta wuce.
Allah ya sa mu dace. Ga wani bawan Allah da ya wata tambaya a karmakallahu, ya ce, assalamu alaikum malam, ina sana'ar bayar da hayar haya ta ababen zama da na rumfa da dai sauransu. Ko akwai buƙatar in yi la'akari da abin da za a yi da su kowane lokaci? Kuma idan ne hakan bayan da laifi?
To kai musulmi kake, mai hankali, mai lura, mai riƙe da sunna. Kowa sai ka duk wanda ka ga dama sai ka ɗauka bashi. Yanzu sai ka ɗauko ka ba, sai ka ɗauko shagon ka ba ɗan giya, sai ka ɗauko shagon ka ba ɓarawo. Bai ba ko? Eh, ka gane gane ta.
Na'am.
Saboda sannan kuma kenan baka san abin da yake ba, tunda kake da abin da kake jagoranci, amma baka damu ba. Sai an yi kashin kan shagon na wata ran in baka yi hankali ba, ba a barin ka. Duk zunubin da ya kwaso, tunda babu ruwanka da abin da ake yi ga abin da Allah ya baka iko kai ta mutum, to kai ma kana da laifi. Ga ayat Qur'ani nan mala ya bai: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Karshe Allah ya ce wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. A wallahi da kyau yaro. Saboda haka ku yi taimakekeniya ga aikin mi wa Allah da'a, kar ku yi taimakekeniya akan mi zunubai. Iri-iri ana zunubi wurin ka to da kai aka shawara, kuma in ka bai shawara kai ka yi kowa bai da shawara a yi daidai ga saba ma Allah, inna lillahi, kuma ga ma kai adda abunka ba.
Allah ya sa mu dace. Kenan jama'a, da Allah mu ji tsoron Allah, mu masu sana'o'i. In ka san za ka ɗauki abinka ka bayar inda za a saba ma Allah da shi, aka baka kuɗi, to kai ko ka ci kuɗin sabon Allah. Saboda haka dai a kyautata Allah subhanahu wataala. Amma in baka san abin da za a yi ba, kai shiru, wannan daban. Amma in ka san abin da za a yi, don Allah kai ƙoƙari ka gyara. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Har yanzu
Sakatare kahin ya bai ya yi ƙoƙari ya san wa ya ba, tunda ba wuri na ɗena ba.
Allah ya sa mu dace. Har yanzu da Allah jama'a, ina son mu fahimci wani abu. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu lura da menene ya dace da karantarwar Alƙur'ani da ta manzon Allah. Akwai arba'atu madahib, mazhabobin nan da muke da su, waɗanda duk daga cikin su nan suna cewa idza sahha hadisi fa huwa madhhabi, idan hadisi ya inganta to mazhaba ta ce. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Akwai mazhabar da suke ganin, musamman mazhabar Malikiya, ka haɗe ka wanke hannunka sau uku nan, can ma ka wanke sau uku, an wuce gurin. Akwai mazhabar da suke gani in ka haɗe su kuma guda biyun ka wanke su sau uku a lokaci guda, shi ma dai yayi. Kada wannan wanke hannun ya zama abun fitina ko tashin hankali a tsakaninmu. Allah ya sa mu dace. Kafin ranka yaɗe malam ya kirawo Bunun Mashiɗi, insha Allahu za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa malam domin ya gabatar da shi da kai ne, sannan sai mu ɗan ji abin da zai yi.
To, ‘yan uwa musulmi, daɗa ɗungurungum ga wanda Allah ya ba jagoranci wannan babban gari. Ya Allah ka taimake shi ya gama lahiya da jagorancin ga. To kun gani, shi na muka faɗa muku. Yanzu don Allah, yanzu Allah, don Allah in mallan Zayyanu, ‘yan bigalo na kirawo, ‘yan dwaga, ‘yan ƙwaya, ‘yan caburus, don Allah ana tattalin mai girma Bunu a yi mai addu'a ƙwarai. Ana tattalin mai girma Bunu a yi addu'a ƙwarai. Wa ko ga mulki, ko mulkin ba yi. To kun gani. Saboda haka samari ku zama ƙoƙari don Allah. Kwai armi ya gode ma Allah ya kire walima, haka annabi ya ce. Kwai armi ya gode ma Allah ya kire walima. A jawo hankali, yanzu ga ana ta lema ma ango da amarya addu'a. To yan ƙwaya ka tauna su bare yanzu da duk garin ga wada ba ana nan kulululu kulululu. To insha Allah, da izinin Allah za mu kira mai girma Bunun Mashiɗi domin ya kalmominsu masu albarka, kalmominsu waɗanda muka jin daɗi, Allah ya sa muna tare da su, da ba da shawarwari da kuma maganganu waɗanda musulunci ya ba mu izini mu saurara da gare su ko ina suke a duniya, shugabanni, haka Allah ya umarni. Allah taimake ka. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Manyan manyan maluman da aka gayyato, manyan manyan maluman da aka gayyato, da 'yan agajinsu, da manyan malamai waɗanda annan cikin gari da ƙanani, maza da mata, assalamu alaikum. Ina miƙa godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya ƙaddari, Allah gwada min ranar auren Muhammadu Zayyanu, har Allah ƙaddari ya gayyato malama na gari na kirki sun kai mai walima. Bai gayyato min abin da ka zama tashin hankali gare ni ko gare shi ko ga al'umma ba. Sannan duk abin za ni faɗi, duk abin da zan faɗi, malumma sun rigai sun ƙaddamar sa sun faɗi. Sannan addini bai, Ƙur'ani bai da ƙabla, bai da ba'ada. Duk wanda ka so ka zan shaho, to ba ka zama shaho. Duk yadda ka so a ce ma mallam, in baka karatu ba a ce ma mallam. Sannan duk abin da aka so, koyi mutum za shi, shi kudurta zai yi shi don Allah, ga shi ɗauke shi zai haɗe shi don jin daɗin rayuwa ta ko don cin zarafin wani. To Allah da iko ne an kira mallamai kuma sun yi ƙira'a, sun yi fassara gwargwado irin ta malamin farko. Allah saka musu alheri, wanda sun ka zo lahiya, Allah mashe su lahiya, mun su lahiya. Abinda sun ka faɗi daidai, Allah shi ba da lada, Abinda sun kai kuskure, Allah shi yahe. Mu da mun gaji, Allah sa shi tasiri cikin zukatanmu. Allah shi za shi zan umarni shi zan sadin tsira gare mu. Allah sa ga shi zaman muna wani mai astaghfirullah min qawlin bila amal. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allahu akbar. Mun saurari jawabi mai ratsa zuciya daga ubanmu kuma basaraken wannan gari, Bunun Mashiɗi, Alhaji Isa Abdulrahman. Kaji sunan Alhaji Isa Abdulrahman, duka sunaye ne manya. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Saboda haka har yanzu dai zan sake mika abin zuwa ga malam don ya gayyato da na'ibin da ya zo ya rufe.
A yan uwa musulmi, kun san wannan aikin na irin su na'ibi, na'ibi ne, na'ibin babban masallacin wannan gari na Mashiɗi. Insha Allah shi ko kun san komi da komi ne akwai inda aka aza shi. Kun ga yanzu Allah ya ba mu malam saboda ya zo ya mana addu'a, mu ko muna cewa amin. Mai girma na'ibi, na'am.
To, Allahu akbar. Jama'a, mu ce Allahu akbar. Insha Allah dai akwai bayani wata rana za mu, akwai wani gari da ake kira Sirri. Ina ne garin ne yake? To, insha Allah yadda muka haɗe a nan, wata rana za mu haɗe a Sirri insha Allah. Allah ya samu dace.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa
Mun gode ma Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi mai ikon komi, da ya ƙaddara mana ya gwada mana wannan rana, ranar Juma'a 14 ga wannan wata na Jumada Sani, daga yalla zuwa wata azumi kenan, wata 4 ya Allah yarda. Da Allah ya sa waɗannan baƙi an ka gayyato su, sun ka taho akan raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan sanadiyya amre Muhammadu Zayyanu Bunun Mashiɗi, shi ne ya samu wannan arme na ƙaruwa. To jama'a, muna son idan Allah ya yarda mu ci gaba da wannan yin walima. An ce walima bayan amre, idan amre ya kwana 2 ko 3, za a kira jama'a a taho a yi walima. Ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani hadisi an ce a yi walima walau mai koda da ruwa ne. Wani hadisi ya ce koda shakin koda da akuya da kada a yanke ta saboda Allah. Ka taho ka kira mutane a yi addu'a sadaka saboda Allah, ba don kuɗi ka waɗanda mutane ba, addinin Allah ka su ba ka da kuɗin za ka ba su. Idan ka ce kuɗi ba su zuwa wurinka, amma idan kana cikin ahalin sunna, kana ƙarƙashin kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, idan ka kira su, ko wani gari kake ko cikin daji kake, za su zo su yi ma walima aka sunna manzo Allah sallama. Mun gode ma Allah mu ɗauke sarki wasu ka taho gare ga lafiya, Allah ka mashi su lafiya, Allah ka mashi su lafiya. Abin da an ka faɗi daidai da su da sun ka faɗi da mu mahausuwa ne, Allah ka ba mu lada. Abin da kore ya abku, Allah ka yahe muna. Waɗannan jama'a da mun gayyato da na garin ga da na gehen gari da dukkan jama'a musulmi da suka samu dawar zakkuwa nan, Allah ka mashi su gidajen su lafiya. Allah ka ba mu lada, Allah ka ba su. Waɗannan samarin da ba samu ba, Allah ka wasu ikon da sun kai, Allah ka sa su koyi da wannan sunna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah saka alheri. Masha Allah.
Allah.